Idan ka ɗauke min ɗawainiyan taki, ka ɗauke min fa kashi 60 ne na abin da zan yi hidimanci na noma. Gaskiya muna ba mai gwamnati shawara nan gaba idan za ta yi irin wannan rabon, ta rinka haɗawa da ƙungiyoyin manoma domin a nemo manoman da suke buƙatan takin nan, saboda abin ya ƙara ƙaimi kuma ya ƙara yin daraja kamar yadda duk da dai haka ya darajar, alhamdulillah. Kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kaduna. Sunana Abdulrahman Sani, ɗan kasuwa da ke nan zaune a cikin kasuwan Unguwar Rimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Gaskiya a yaba kai ta tukuici, alhamdulillah. Muna gode ma Allah, muna gode ma gwamnatin jihar Kaduna. Da gaskiya tsakanin da Allah, da mu 'yan siyasa ne, 'yan jam'iyya ne, amma yanzu mun bar amma duk inda magana ta adalci yake ka yi ta, ko da akan wanda baka so ne. Balantana kuma shugaba ne, gwamna mai ƙoƙarin kamanta gaskiya. Alhamdulillah, kan rabon taki shine karo na biyu kenan da aka yi a jihar Kaduna. Kuma alhamdulillah, gaskiya rabon taki an yi abin da ya dace. To sai dai wani hanzari ba gudu ba, shawara dai kullum an ce mai shawara miyan shi baya ɓaci, bai da kuma sirri. To alhamdulillah, shawara muke da shi a dangane da irin wannan tsarin rabon taki. Ba mu sani ba ko haka aka yi ko ba mu fahimta ba ne. Mun ga ana rabon taki, an yi rabo na baya, an yi na biyu, kuma gaskiya rabon taki ya je inda ya kamata daidai gwargwado. Muna ba ma gwamnati shawara akan rabon wannan taki da take yi, akwai ƙungiyoyi na manoma da suke nan ciki da wajen jihar Kaduna. Muna ba ma gwamnati shawara inda hali ta nemo waɗannan ƙungiyoyin, akwai su na gaskiya, ƙungiyoyi na gaskiya, ba ƙungiyoyi na siyasa ba. Duk 'yan siyasa kuma suna da nasu ranar, sun san jama'a. To amma a mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Gaskiya muna ba mai gwamnati shawara nan gaba idan za ta yi irin wannan rabon, ta rinka haɗawa da ƙungiyoyin manoma domin a nemo manoman da suke buƙatan takin nan, saboda abin ya ƙara ƙaimi kuma ya ƙara yin daraja kamar yadda duk da dai haka ya darajar, alhamdulillah. Kuma muna godiya ga gwamnatin jihar Kaduna. Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Me yasa zan ce haka? Saboda a daidai gaban da al'umma suke cikin maƙaƙi na rashin kuɗi a hannunsu, kuma ga kuma tsadan taki, kuma ana son a yi noman. To alhamdulillah, daidai kan gaba a kawo ma irin wannan abu, to ai ba abin da mutum zai ce sai dai ya gode ma Allah, kuma ya gode ma wannan gwamnati, ya yi mata fatan Ubangiji Allah sa ta yi abin da ya fi haka.
Amma wani zai ce ai takin mafi yawanci 'yan siyasa ake ba mawa, ba haƙiƙanin manoma ba.
To ka ji ai maganar da na faɗi a baya.